Daga zamanin al-Imamu Daraqutni da su al-Imamu Baihaqi, to mu ce Baihaqi bit tahdid. In ka ɗauki biro ka ce a faɗa maka duka malaman musulunci tun daga wannan lokacin har a zo ƙarni na 8, ƙarnin Ibn Taymiyyah. In ka so ma ka wuce ka je har ƙarni na 10 ko 11 ko 12, watan lokacin da daular Saudiya mai mulki yanzu ta haɗa kai da Muhammad ibn Abdul Wahab suka samar da wannan daular, har zuwa wannan lokacin. To a faɗa maka duk malamin musulunci, duk malami kawai, ko baka sani ba, ko baka sani ba, wallahi azim, wallahi azim, sai ka ƙirga 50 ko 100, 100, 100, duk malami fa sai ka sa 100, ka ce yana tawili, yana tawili, yana tawili, yana tawili, sannan sai ka ware ɗaya ka ce baya tawili, yana tawili, yana tawili. In ban ce 100 ba to 50. Duk malaman musulunci fa a wannan shekaru wajen kusan 1000 da aka yi a tarihin musulunci, duk malami, duk malami, so kar ma ka ɓata lokacin tsayawa wai tunanin banda wane, banda wane, duk malami da kwakwalwanka zai tuna yanzu. Ko za ku gwada ne? Ku farfaɗa mu ba da misali. Duk malami da zaka tuna, kawai in ka tuna shi ka ce yana tawili, yana tawili, ko kuma in ba haka ba ka ce ba ash'are ne ko maturidi, ba ash'are ne ko maturidi, ko da yake maturidiya mufawwida ne, to amma da yake mu malaman mu gaba ɗaya asha'ira ne, saboda yawanci shafi'awa ne da malikawa a wannan nahiyar namu. Su maturidiya suna can mawara'an nahari, suna can mawara'an nahari, inda yanzu kamar su India, Pakistan, su Indonesia suke. To kaga yawancin malamai kuma da aka sani ai suna nan, daga nan ne Hijaz, Misra, Iraq, a Maghrib zuwa nan Afirka ko? To duk wani malami da ka sani, Shehu Usman Dan Fodiyo, Shehu Abdullahi Gwandu, je ka sama, kowa da zaka faɗa to mu'awwil mu'awwil mazhaban shi na aqida ba ash'are ne. Ina fatan mun fahimci wannan. To sai mutum ya zo sai ya dunkule maka, ya ki gaya maka wannan cewa duk malaman nan asha'ira ne, sai ya ce maka ash'ariyanci, cewa ma Allah subhanahu wataala a hana tawili biɗa ne, wani ma ya ce maka shirka ne, ko wanda ya ce kaza kafiri ne. Ka san wa yake bid'antarwa? Da su al-Imam Nawawi kenan yake yi, da su Ibnu Hajar al-Asqalani, da su Ibnu Daqiq al-Eid, da su Zain al-Iraqi, Waliyuddin al-Iraqi, dan Zainul Iraqi ya ma ce ijma'in malamai, ba na son in shiga cikin wannan ijma'in malamai, amma ijma'i ya kira ijma'in malamai sun tafi akan cewan jingina wa Allah jiha. Wato dai kawai bari in ce bai halatta ba, dan ban san amfani da kalman kafirci, ko da mutumin ya faɗi kafirci ba na so. Sun tafi akan haramcin jingina wa Allah jiha, a ce yana ɓarayi kaza, tayizi kenan, التحيز في ذات الله سبحانه وتعالى، يذهبون إلى عدم جواز التحيز في ذات الله سبحانه وتعالى إجماعا، ذكر الإجماع في هذا. Banda shi kuma ga sunan al-Imam Abdul Wahhab da na faɗa, Al-Qadi Abdul Wahhab shi ma ya faɗi irin wannan ijma'in a cikin Aqidatu Imam Malik as-Sughra. Ga sunan dai Ibn Hajar al-Haythami ya nakalta daga al-Imam al-Qarafi irin wannan ijma'in, cewa sun yi ijma'i akan rashin halaccin tahyizin Allah, yi wa Allah waje a ce yana wannan wajen. To amma maganar fa tana da yawa fa, tana da yawa, kamar yadda na ce wallahi jawabi sau 10 ma ba zai karar ba, amma
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Har yanzu wannan magana babu gaskiya a ciki, babu gaskiya a ciki, babu ilimi a ciki, ba adalci a ciki, ba ajiye abu a mahallinsa a ciki. Har yanzu bai cancance ka ba, Prof, Kai irin wannan maganar. Duniya mu ta yanzu fa da yawa Allah ya arzuta su da ilimi. Da yawa Allah ya sassauta musu ilimi an samu. Abu biyu zan faɗa cikin maganar naka, duk da duk abu biyu ne. Dukkan malaman nan ba sa tawili. Ba sa tawili. Haka kace. Sannan kuma ash'ariyun ne. Sanda kace ash'ariyawa ne a akida, kana magana a janibin siffofin Allah da sunayensa kai kake magana. Da kai magana akan jiha, wato kana magana ne akan Allah subhanahu wata'ala na sama, kore wannan din kake so kai. A takaicen takaicewa, na farko, maganan cewa duka suna tawili daga Ibn Taymiyyah zuwa sama har zuwa kasa, ka bar Ibn Taymiyyah tsakiya shi kadai ne kenan? Har Shehu Tijjani a ciki. Har Shehu Tijjani la yuhibbu ta'wilat, kwata kwata baya son tawili, inji Aliyu Harazimi. Har Shehu Tijjani, kar ka sai akan Ibn Taymiyyah kadai kawai ka wanke saman sa da kasan sa ka bar shi a tsakiya, a ka hada shi da Ahmad Tijjani Za'im naku. Je ka duba Jawahirul Ma'ani, bugin Darul Fikri, shafi ta 35. Ka je ka duba Jawahirul Ma'ani, bugin Darul Kutubi Ilmiya, shafi ta 58. Takikin Aliyu Sise, shafi ta 130, 182 ko 3. La yuhibbu ta'wilat. Shehu Tijjani baya son tawili, kwata-kwata shi baya son tawili. Magana hudu yaya kan Allah yana sama, Allah yana sama akan al'arshi, magana hudu yaya Jawahirul Ma'ani. Ka ce ijma'i ne, duk wanda ya nema wa Allah jiha, kana nufin in Allah ya ce, in ya ce Allah yana sama baya kasa, shine kake nufi da jiha. Kai ba za ka ce ba kafiri ne ko da ya fara kafircin, wanda kake haka ce zancen sa cewa ya kafiri ne. Duk wanda ya ce Allah yana guri kaza kafiri ne, abin da kake suka faɗa. Sai ka ce kai ba za ka ce ba kafiri ne, kawai ka ce abin da ya yi haramun ne, shi wanda kake haka ya to amma cewa ya kafiri ne, kuma ijma'i ne hakan haka. To bari mu karanto ijma'in mu ga, da ya kamata inda za mu karanto ijma'in, yanda za mu karanto shi a haka, da ya kamata kai ka karanta a haka, ka nuna wa duniya ijma'in cewa ba a cewa Allah yana jiha kaza, ba a cewa Allah yana jiha kaza, ko kuma ba jiha kake kana nufin jiha guda biyu ne, kamar yadda Imam Tabarani ya faɗa. Jiha in kana nufin wani ɓangare, ko kuma jiha kana nufin sama, saman al'arshi. Kuma da yawa nan kake kuke nufi. Imam Tabarani ya ce in Imam Tabari, afwan, Imam Tabari, in kana nufin jiha da saman al'arshi, to yana nan wannan din. Yana wannan haka tafsiri haka ya faɗa. Zan haka to insha Allah. To bari mu kawo malaman da kafin a haifi Ibn Taymiyyah din da kake magana, kafin a zo zamanin Ibn Taymiyyah suka tabbatar da Allah yana sama baya kasa. Yana sama baya kasa. Baya nan kan doron kasa, yana saman saman al'arshi. Ijma'i ne kuma suka faɗa haka. Kuma kafin a haifi Ibn Taymiyyah. Haka yi to zancen har yanzu kace su madin kafirai ne. Na farko akwai Sa'id ibn Amir Ad-Dubai, shekara 210 bayan hijira aka haife shi. Kaga tsakaninsa da Ibn Taymiyyah shekaru ɗaruruwa. A cikin littafin Khalqu Af'al Ibadi na Imam Al-Bukhari, shafi ta 30 cub, takaikin Dr. Abdurrahman Umaira yana cewa al-jahamiyya asharru qawlan min al-yahudi wan nasara, jahamiyawa zancen su yafi muni sama da zancen ba Yahudi da banasare. Yace kad jitama'atil yahudu wan nasara wa ahlul adyani, an yi ijma'i tsakanin har kristoci ma, ba ma musulmai kawai ba, dukkan Yahudawa da dukkan kristoci da duk addinan duniya sun yi ijma'i akan annallaha tabaraka wa ta'ala ala al'arsh, Allah yana saman al'arshinsa.
Amma su jami'a suka ce wa qaluhum laysa alal arshi shay, akan al'arshi ba komai. Kaga ijma'i da aka fa Ibn Taymiyyah. To na biyu, Isa ibn Rahawayhi. So Ibn Rahawayhi shekara 238 bayan hijira, kaga har yanzu ba ya duniyan Ibn Taymiyyah ba. Imamu Zahabi ya kawo wannan maganar a cikin littafin Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar nashi, lambar magana 487. Takikin Abu Muhammad Ashraf ibn Abdul Maqsud yace Ishaq ibn Rahawayh, kun san cewa Rahawiya, Ibn Rahawiya haka ma na faɗa, yace kala Allah tabaraka wa ta'ala ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa, yace ijma'u ahli al-ilmi annahu fawqa al-arshi istawa. Ijma'u ahli al-ilmi, ijma'i ne na malamai, ijma'i ne na malamai, annahu fawqa al-arshi istawa, Allah akan al'arshi ya daidaita a sama, wa ya'lamu kulla shay'in fi asfalil ardi sabi'a, a nan kasa har kasa na bakwai ya san komai. Shi ma wannan kafiri ne. Malami na uku, Kutaiba bin Sa'id, hijira shekara 240. Ka jira tansar Ibn Taymiyyah ko? Ibn Taymiyyah shekara 600 wani maka haife shi, shi 240 bayan hijira. Shi ma a cikin littafin Al-Ulul al-Kafi Mazhabi ya kawo, yace kala Abul Abbas Siraj samitu Qutayba bin Sa'id yaqulu hadha qawlul a'immati fil islami was sunnati wal jama'a. Maganan shugabannin addini ne a cikin musulunci da sunna da ijma'in sahabbai da ijma'in ka jama'a musulmai kaf. Yace na'arifu rabbana fi sama'i sabi'a ala arshihi, mun san mahaliccinmu yana sama saman bakwai kan al'arshinsa, kamar yadda ya ce a Qur'ani Allah ar-Rahmanu ala al'arshi stawa. Ka ji kafin Ibn Taymiyyah wata ijma'in har yanzu da aka haka yato Kutaiba ya faɗa magana. Malami na huɗu, Abu Zur'a Ar-Razi, da na biyar, Abu Hatim Ar-Razi. Abu Zur'a Ar-Razi shekara 264 bayan hijira ya bar duniya. 264. Abu Hatim 277. Da daddu ne kafin Ibn Taymiyyah ko? A littafin Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna wal Jama'a na Lalaka'i. Kun so ta Lalaka'i. Yace kala Abdurrahman ibn Abi Hatim sa'altu abi wa Aba Zur'a, na tambaye baban da Abu Zur'a an mazahibi ahli sunna, akan mazhabin ahli sunna. Yanzu Abu Hatim Razi da Abu Zur'a Razi suwa suke kira da ahli sunna a wancan lokacin? Yace na tambaye su mazhabin ahli sunna fi usulid dini, akan aqida, usul na addini. Wa ma adraka alaihi ulama fi jami'il amsar, da me suka tarar malaman biranen duniya kaf akan wace fahimta, wace akida suka tarar da su. Wa ma ya taqidani min zalika, me suke sudun kuma guda biyu me in cikadin su akan wannan maganar? Fakala suka ce adrakna ulama fi jami'il amsar, mun tarar da malamai a duniyan birane kakaf, Hijazan wa Irakan wa Shaman wa Yamanan, kasan Larabawa ne, Iraki ne, Sham ne, Yaman ne, duk mun same su. Fakana min mazhabihim, daga mazhabin da muka same su shine al-imanu qawlun wa amalun yazidu wa yankusu, shine akida ashariya. Imani magana da aiki, yana karuwa yana raguwa. Wa anna la azza wa jalla ala arshihi ba'inun min khalqihi, Allah yana sama akan al'arshinsa, baya cikin halittunsa. Kama wasafa nafsahu fi kitabi, kamar yadda ya siffanta kansa cikin littafi. Wa ala lisani rasulihi, kamar yadda kuma ya siffanta kansa kan harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Bila kaif, babu kaifiya. Ahada bi kulli shay'in ilma, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Malam na shida, Ibnu Qutayba ad-Dainuri, shekara 276 ya bar duniya, har yanzu ba ya duniya Ibnu Taymiya ba. Ina kawo maka jima'i kafin a yi duniya Ibnu Taymiya. Kai ka ce akwai wannan jima'i kafin Ibnu Taymiya na wancan abin da ka faɗa, to ni ina ka akasin wannan, kai maka kawo haka.
Gashi nan, kala walau anna haula raja'u ila fitarihim wa ma rukibat alaihim wa ma rukibat alaihi khilkatuhum min ma'rifati al-khaliq subhanahu wa ta'ala la alima anna Allah ta'ala huwa al-ali. Da wayana sun dawo ɗabi'an da aka halicce su, kan fitran da aka halicce su na sanin waye mahaliccinsu, da sun fahimci Allah ya ɗaukaka. Wa huwa al-a'la, shine maɗaukaki. Da kuwa sun san haka, da kan kokolwan tasu ba ta dabba bace, kokolwan tasu da inda aka halicce su normal suke, da sun san Allah yana sama. Wa huwa bil makanin rafi. Ya ilahi, ya ilahi, ka ji wannan magana? Wa huwa bil makanin rafi, yana guri maɗaukaki. Kaji malam ya ce wa innal quluba inda zikri tasmu nahwahu, zukata idan sun fara ambatan Allah nan suke hararowa. Wal aidi, ya hannaye kuma idan sun fara roƙon Allah, turufa biddu'a ilaihi, sai a ɗaga zuwa gare shi wajen addu'a. Wa min al-uluwi yurjal faraj, a sama ne ake fatan mafita daga kunci. Wa tawakka'u nasr, nan ake samun nasara. Wa yanzu rizq, nan arziki yake sauka. Wa hunalika al-kursiyyu wal arshu, nan ne kursiyin Allah da al'arshin Allah. Wal hujub wal mala'ika, hujub hijabai da mala'iku nan suke. Yace wal umamu kulluha, al umma kakab, wal umamu kulluha, al umma kakab. Kaji ijma'i mala, wal umamu kulluha, al umma kakab, arabiyuha wa ajamiyuha, balarabe da wanda ba balarabe ba, suna cewa inna Allah ta'ala fi sama, Allah yana sama. Ma turikat ala fitariha wa lam tunkal an zalika bitta'lim. Da girman Allah, ka je ka duba maganan ta'awilu mukhtalif hadisi, mukhtalif hadisi, safa ta 394 zuwa 95, wallafan Ibnu Qutayba ad-Dainuri. Ka ji kafin a duniya Ibnu Taymiyya, malam na bakwai Usman bin Sa'id ad-Darimi, ad-Darimi shekara 280 ya bar duniya, 280 ya bar duniya Darimi. Duba littafin Naqdul Imami Abi Sa'id Usman bin Sa'id al-Marsi, yayi wa al-Marsi ta nakdi, alal Marsi yayi wa al-Marsi ɗin nakdi, al-Marsi al-Jahmi yayi wa nakdi, shafi ta 78, 78, wallafan Abu Sa'id Usman bin Sa'id bin Khalid a Sijistani kenan. Yace wa qad ittafaqatil kalimatu minal muslimina wal kafirin, minal muslimina wal kafirin. Kalma ya tabbata an yi ittifaki tsakanin musulmai da kafirai. Dan girman Allah ka duba, kai a wani haji kake? Tsakanin musulmai da kafirai kakaf sun tabbatar annallaha fi sama, Allah yana sama. Wa hadduhu bizalika ila al-marisi ad-dalla wa ashaba, da wannan suka yi wa marisi tahaddi da mabiyansa, yanda nake maka kai yanzu. Hatta sibiyan, har yara ma ƙanana, allazina wadannan da lam yablughul hinsa, ba su ma balaga ba, kada arafuhu bizalika, sun san Allah yana sama. Fitra ce, fitra ce. Idza hadaba sabiya shay'un yarfa yadayhi ila rabbih yad'uhu fi sama. Yaro idan wani abu ya tunkare shi, zai ɗaga hannu zuwa sama, Allah ya san yana sama, zai roki Allah. Duna ma siwaha, ba inda zai kai musu an ba sama ba. Fa kullu ahadin billahi wa bi makanihi a'lamu min al-jahmiyya, ya ce kowa ya san Allah yana sama banda jahamiyawa. Yace wa kad ittafaqatil kalimatu min al-muslimina anna Allah ta'ala fawqa arshihi fawqa samawatihi. An yi ittifaki Allah yana sama kan al'arshinsa. Nan makafurai ne, nan makafurai ne. Yace wal ahadisu an rasulillahi sallallahu alaihi, hadisai daga ma'aiki, wa an ashabi, daga sabi'ai, daga sahabbai, wa tabi'ina, daga tabi'ai, wa man ba'dahum, daga wanda suke biye da tabi'ai ma, fi haza, kan Allah yana sama, Aksur min an yuhsiyaha kitabuna hadha, ya fi ƙarfin littafi ya wallafa shi. Gaira annaka litasarna min zalika, kawai mun takaita ne akan wannan. Yake cewa, ya ce ma yastadillu bihi ulul albabi, abunda mahankalta masu hankali za su kafa hujja da shi, annal ummata kullaha wal umama salifa, al'umma kakab da al'umma da ta gabata can ma, kabla kafin wannan al'umma ma gaba ɗaya, lam yakunu yashkuna fi ma'rifati Allah ta'ala annahu fawqa sama ba'in min khalqihi غير هذه الإصابة الزائغة عن الحق المخالفة للكتاب وآثار العلم كلها. Duka addinan al'umman da suka gabata da nawan al'umman kakab, ba wanda yake da shakkan Allah yana saman al'arshi, sai ku ya ku. Duba littafin Ar-Radd alal Jahamiyya, shafi ta 67, wallafan Darimi. Malam na takwas, Hilbul Kirmani, shi ma da 280. An yi duniyar Ibn Taymiyyah, an yi duniyar Ibn Taymiyyah, ana magana shi 280. Yace haza mazhabu a'immatil ilmi, wannan shine mazhabin shugabannin al-ilmi, mazhabu a'immatil ilmi wa ashabil athar, da ma'abutan sanin diddikin hadisi da asar na sahabbai da tabi'ai, wa ahli sunna, da ahli sunna ma kakab, al-ma'rufina biha, wanda aka san su da sanin sunna din da dogewa akan sunna, wanda ake koyi da su. Wa adraktu man adraktu min ulama'i ahli al-iraqi wal hijaz wal sham wa ghairihim, da waɗanda na tarar daga waɗanda na tarar cikin malamai daga Irakiyawa da kasan Larabawa da Sham da sauransu kakaf. Faman khalafa, ba wanda ya saba wannan, faman khalafa shay'an min hadhihi al-mazahib aw ta'ana fiha, duk wanda ya saba wa abunda na faɗe suka faɗa kan mazhabin nan, mazhabin su game da aqidan Allah yana sama, ko wanda ya soki wannan maganar, aw abaka ilha, ko ya aibanta mai faɗansa irin yanda ka yanzu, ko ya aibanta wanda ya faɗa, wa huwa mubtadi'un, dan biɗa ne. San cewa ba mu muka faɗa ba, ba mu muka faɗa ba, kaji dan biɗa ne. Kirmani yake magana, yace dan biɗa ne, mubtadi'un kharijun min aljama'a, ya fita daga cikin jama'a, harjun aljama'a ke za'ilun an manhajis sunna, ya karkata ga barin manhajin sunna, wa sabil haq, da tafarkin gaskiya ya fita a kanta. Yace wa huwa mazhab Ahmad, Ahmad ibn Hanbal mazhabin sa kenan, Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad mazhabin sa kenan, Abdullah ibn Zubair al-Humairi mazhabin sa kenan, Sa'id ibn Mansur mazhabin sa kenan. Kaga wannan man ka hada da takwas din can 12 ne. Da sauransu mimman jalasna wa akhadna anhum al-ilma, wanda muka zauna da su muka ɗauki ilimi a wajen su, suna cewa al-imanu qawlun wa amalun wa niyyatun wa tamassuku bis sunnah, wallahu tabaraka wa ta'ala al-arsh, Allah yana saman al'arshi, inji Kirmani. Allah yana saman al'arshi, inji Kirmani. Yace wal kursiyu mawdi'u kadamaihi, kursi kuma mawdi'in kafa diga digan Allah ne, wajen diga digai ne, ba wai an hace maka ya aje diga digansa a kai ba, balle ka je ka fasara haka. Yace wa huwa ya'lamu ma fi samawati saɓi wa ma fil ardina saɓi, ya san me a cikin saman bakwai, ya san me a cikin kasan bakwai, amma shi yana saman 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 al'arshi. Yace wa ma bainahunna wa ma tahtahunna wa ma tahta sara, li anna Allah tabaraka ta'ala ala al'arshi fawqa samawati sabi'ati al'ulya ya'lamu zalika kullahu. Allah yana saman saman sama da saman bakwai, kuma ya san wannan gaba ɗaya kakaf, inji Kirmani. Duba Masailu Hirbil Kirmani, shafi ta 90 a 973, wallafan shi Kirmani ɗin, ka je ka duba. Malami na gaba 10, amma bata maka a tara, Zakariya Saji, 307 aka ya bar duniya, shekara 307 ya bar duniya. Shi ma ya kaito ijma'in Allah yana sama. Yace alqawlu fi sunnati allati ra'aytu alaiha ashabana ahli alhadisi, ashabana ahli alhadisi alladhina laqinahum anna Allah ta'ala ala arshihi fi sama'ihi. Maganan da ke cikin sunna allati ra'aytu alaiha ashabana, wanda akanta na ga mutanenmu ahlul hadisi, ma abutan hadisi da na same su na rayu da su, shine anna Allah ta'ala ala arshihi fi sama'ihi. Allah yana sama sama akan saman saman al'arshinsa a sama, saman saman al'arshinsa, sama da saman bakwai. Wannan shi ma Imam Zahabi ya kawo cikin Al'ulu lil Ali al-Ghaffar. Magana na 10, Muhammad bin Ishaq ibn Huzaima, 311 ya bar duniya. Shi ma ai ba duniya Ibn Taymiyyah ba ko? Shi ma ya ce ya kawo jima'in an tabbatar duk malaman duniya da musulmanta sun tabbatar Allah yana sama. Allah yana sama. Ya ce kala babu zikril bayani anna Allah azza wa jalla fi sama kama akhbarana fi muhkami tanzilihi wa ala lisani nabi alayhi salam wa kama huwa mafhumun fi fitratil muslimin ulama'ihim wa juhalihim ahrarihim wa mamalikihim zukuranihim wa inathihim balighihim wa atfalihim. Ya Allah, ha ba malam wani irin ijma'i wannan. Yace kamar yadda Allah ya sanar da mu yana sama, haka ya sanar da mu a Qur'ani, haka ya sanar da mu a harshen manzon sa sallama. Wannan shi ne yake sananne a fitran bil adama musulmi. Sannan kuma malamansu, musulman kenan, malamansu da jahilansu da yantattunsu da bayan cikinsu da ɗara cikinsu, mazajensu da mata da balagaggu da yara, duk sun san Allah yana sama. In ji Ibn Huzaima, in ji Ibn Huzaima. Yake fa inna mai yarfa'u rasa ila sama'i, mai addu'a zai daga kansa zuwa sama, wa yamuddu yadayhi ila Allah, sai ya mika hannayensa zuwa ga Allah, ila a'lahu la ila asfal, sama zai daga ba kasa zai kai hannunsa ba. Kitabu Tauhid na Ibn Huzaima, je ka duba juz'i na farko, shafi ta 654. Malam na 10, wannan maganan da yawa ne, ijma'i nake hakaitowa, maganganun suna da yawa. Har yana mai cewa ma wa man lam yukirra bi anna la ta'ala ala arshihi kadistawa. Wannan ya magana akan ma a cikin littafin Ma'rifatu Ulumil Hadis na Ibn Huzaima, Ma'rifatu Ulumil Hadisi, a littafin nan shafi ta 84 yace duk wanda bai tabbatar Allah yana kan al'arshi a sama ba, wa man lam yuqirra, duk wanda bai tabbatar ba, anna bi anna Allah ta'ala ala arshihi, Allah yana saman al'arshinsa, kadistawa ya daidaita, fauka sab'i samawati, sama da saman bakwai, sama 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 can kan al'arshi, in bai bari haka ba, fa huwa kafirun bi rabbihi, wannan mutumin ya kafircewa Allah. Kai ka kawo kana mai cewa ma hakaito cewa kana mai cewa wanda bai ya ce Allah yana jiha, mana yana sama, ka ka an ce kafiri ne, kai ba da ka bari hakan ba. To ga wanda kuma Ibn Huzaima a littafin Ma'rifatu Ulumil Hadisi ya ce wanda bai tabbatar da cewa Allah yana saman sama da saman bakwai kan al'arshi ya daidaita ba, ya ce shi kafiri ne, sai dai a sa ya tuba. Fa huwa kafirun bi rabbihi yustatab, za a sa ya tuba da abin da yake magana. Da kai yanzu kana zaman sa zai sa ka tuba. Ya ce fa in taba, in ya tuba ya sha, wa illa in ya ki ya tuba ya yarda Allah ya sama akan al'arshi ba, duribat unuquhu, za a kulle masa wuya, Wa ulki ala badil mazabili, sai a je a jefar da shi akan wani shara juju, haisu la ta'azzam musulmi, inda musulmai ba su cutu da warinsa ba. Wannan fa ba dan izala ne ya faɗa ba fa. Wannan magana ma magana dan izala ba fa. Ka gane? Ina maganan Ibnu Huzaima, ina maganan Ibnu Huzaima, Muhammad bin Ishaq ibn Huzaima. Kuma wannan riwayan Hakimun Naisaburi ya ruwaito isnadi mai kyau da wannan maganar. Ka je ka duba. Imam Hakim Naisaburi ya ruwaito da isnadin nan, takikin Sayyid Mu'azzam Hussein. Ka gane? Malam na 11 da shi zan rufe, Abul Hasan al-Ash'ari, malamin ku. Kuna magana akan Ash'ariya ba? Kana magana dukkan Ash'ariyawa ba? Maturidiya ma 'yan bayan kogi ne ba, 'yan bayan ruwa ne ba? Kana magana akan Ash'ariya ba? Na kama magana shi ne baya bukatan tawili. Shi ma cewa ya Allah yana sama al'arshi guri huɗu ya faɗa ba? Ga Abul Hasan da kuke jingina ash'ariyanci zuwa gare shi, ga abin da ya faɗa. Sai da ya babu guda ya ce babun zikru ma ajma alaihi salaf, an bato abun da magabata suka yi ijima'i. Kaji ajima'a, ijima'i min al-usuli, daga na usul na asl wanda suka gina da dalilai. Wa umiru fi waqtin nabi sallallahu aka umarci da haka a lokacin nabi da wannan abun da nake magana. Mene wannan da har aka umarni a zamanin annabi, har aka ijma'i, aka yadda kaga aka gina da dalili? Me wannan din? Yace wa annahu ta'ala fawqa samawatihi ala arshihi duna ardihi. Allah yana sama kan al'arshi sa baya ƙasa. Dan girman Allah, cikin maganganun malaman da na fara lissafuwa har zuwa kan Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, akwai wanda ya ce Allah yana sama baya ƙasa? Ya ƙara ƙarfin taukidin ma da baya ƙasa, duna ardihin ba shi ba. Ka jamu ne da fito fili, Allah yana sama baya ƙasa. Dan Allah yanzu a ma'auninka na Ash'ariya, shugaban Ash'ariya wanda kuke cewa Abul Hasan shine shugaban, ba kafiri ba ne a ma'auninka? Yanzu wanda ya ce Allah yana sama baya ƙasa, bai nema wa Allah jiha ba fahimtanka? Wanda ya ce Allah yana sama baya ƙasa duna arde, bai nema wa Allah bagire ba, bai nema wa Allah jiha ba, ba kafiri ba ne fahimtanka? Ba yanzu ka kafirta shugaban tafiyan da kake magana kanta. Wallahi cewa yayi wannan ta'ala fawqa samawatihi ala arshihi duna ardihi. Allah ya sama da saman bakwai kan al'arshi baya ƙasa, baya ƙasa. Yace abunda zai shiryar da kai zuwa ga wannan, wa kad dalla ala zalika bi qawlihi a amintum man fi samai an yakhsifa bikumul ard. Ya raba tsakanin abunda zai wakan daga sama da ƙasa. Sai ya ce wakala ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Yace sai kuma ya ce ar-rahman ala al-arshi istawa. Yace wa laysa istiwa'uhu ala al-arshi istayla kama kala alul qadr liyana azza wa jalla lam yazal mustawliyan ala kulli shay'in. Kara cewa ya mamaye ko ya rinjaya ba rinjaya ga Allah ko da yaushe ne, ba sai wani lokaci ka yi daidai ba ne ba. Wa annahu ya'lamu sirra wa akhfa min sirr, ya san ɓoye da sirri da sama da ƙasa ma da yanda ke sirri. Wala yaghibu anhu shay'un fi samawati wal ard, la yughibu anhu shay. Ba abunda zai boyo ga Allah, ba abunda zai boyu ga Allah na komai daga sama ko ƙasa, kaman a halarce ne a ko'ina. Ka annahu hadirun ma'a kulli shay. Sai ya kawo ayan wallahu wallahu wa huwa kai ma'akum aina ma kuntum. Ya kama magana annahu lahu azza wa jalla kursiyan dun al'arshi, kuma Allah yana da kursi wanda ba al'arshi ba. Ya kawo ayan wasiya kursiyan wa samawati wal ard. Wannan maganan ya cikin risalatun ila ahli thagr bi babil abwabi, shafita 130 akwai wannan maganan, da shafita 117 akwai wannan maganar. An ce sagar, an ce sogar. Wallafan man nashi ne, shi wallafa Abul Hasan al-Ashari, shi wallafa. Shi kuma ya bar duniya shekara 324 ya bar duniya. 320 Ko 64 ne ya bar duniya, na manta ɗaya cikin biyu ne. Takikin Abdullahi Shakir Muhammad Al-Junaidi. Kuma bayan wannan akwai maganganu da yawa. Akwai Ibn Abi Zaid Al-Kairawani kafin Ibn Taymiyyah. Akwai Ibn Batta kafin Ibn Taymiyyah. Akwai Abu Umar At-Talmanki Al-Andalusi kafin Ibn Taymiyyah. Duk suka ce ijma'i ne Allah na sama. Akwai Abu Nu'aym Al-Asbahani kafin Ibn Taymiyyah. Akwai Abu Nasr As-Sijzi kafin Ibn Taymiyyah. Akwai kuma har ila yau Abu Usman As-Sabuni kafin Ibn Taymiyyah. Akwai Ibn Abdul Barr kafin Ibn Taymiyyah. Akwai Kiwamu Suna Al-Asbahani kafin Ibn Taymiyyah. Akwai Ibn Rushd Al-Hafid kafin Ibn Taymiyyah, shekara 605 aka ya bar duniya. Waɗannan ƙaƙaf da na kawo sun ce ijma'i ne Allah yana sama kan al'arshi. To ina ijma'in naka da ka kawo akasin wannan, ina yake? Karanto daga littafi, faɗi shafi, faɗi juzu'i, kamar da muka faɗa haka, karanto gurin. Wane ne ya ce jima'i ne? Duk wanda ya faɗi haka kafiri ne. A gaya wa mutane gaskiya, a tsira gaban Allah gobe kiyama. A ki gaya wa mutane gaskiya, Allah ya zaƙulo wannan gaskiya a ranar yau matubla sara'ir. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.